Haji, ba dan girman Allah. Magana nake ta maka tun ɗazu ka ƙi saurara ta eh. Laifin da na maka ne dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Na ce ka yi haƙuri, kar ka manta fa. Ko Allah ma ana masa laifi ya yafe ma bawa, balantana ɗan adam.
Ba wannan ba ne a gabana. Ki bar ban gaya miki, aure na mako mai zuwa. Na sanar da ke ne kawai don baki hakkinki, da ba na kawai ki ji a sama.
Haba Alhaji, idan auren za ka yi, wace mace za ka aura, wace irin mace za ka aura? Ba.
A'a, ba a nesa ba ne, amma nan kusa ne. Aisha yar aikin gidan.
Ame? Aisha yar aikin gidan nan? Haba Alhaji, ka yi haƙuri mana. Duk macen duniya ba ta ishe ka ba sai dai yar aikin gidana saboda cin fuska.
Ke barin gaya miki. Na sanar da ke ne don baki hakkinki. Da ba da haka ba sai ki ji a sama. Ba ni da lokacin ki.
Yar aikin me? Na shiga wayo. Azzalima kawai. Maciya amana. Allah ya tsakanina da ke. Ashe daman da ke ce min karanta amana, ashe ke ce babban maciya amana?
Ki haƙuri. Ni shi ya zo min da buƙatar yana son ya aure ni. Kuma na ga irin wahalar da kike basa, shi yasa ni ma na amince in aure shi don ya samu farin ciki a gidan shi.
Bari in tabbatar miki da wani abu da baki sani ba. Idan har ina cikin gidan mijina Alhaji, wallahi ba zan taɓa barin shi a wurin mace irin ki wacce ba ta da asali ba.
Ke Rehan, na ma fasa ce miki anti. Ke da kike da asalin da ya aure ki, mai kika tsinana masa in ban da gasa mishi aya a hannunsa da wulakanci mai kike mai? Mazinaciya kawai.